Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ne Shari'a Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Yaƙi mai tsanani game da tada hankali ya tsarge tsakanin baƙaƙen aljannu da fararen aljanu, ƙura da haɗu ta sama, ƙaran haɗuwan takubba da ihun mazaje ya cika ko'ina. Sai da aka kwashe tsawon sa'a 3 cir ana wannan yaƙi, mutuwa ta ta kai kawo tana sarfan masu ƙaran kwana tana watsa su kiyama. Tabbas a wannan karan jama'ar baƙaƙen aljannu sun ji a jikinsu domin an ragargaje su fiye da ƙima, ta yadda sai da suka ruɗe suka kasa sare kawunansu balle mai da martani. Sarauniyar baƙaƙen aljannu Ramliya ta kwarara ihu ta yi tsawa ga jama'ar tana cewa, kai jama'ar baƙaƙen aljannu, lallai ku sani tsinuwa tana neman tabbata a kanku. Ta yaya za ku bari wasu ƙananan halittu su yi galaba a kanku? Jama'ar baƙaƙen aljannu suka hasala game da tunzura, amma sai ya zamo a banza domin har yanzu su ake kashewa tamkar ɓarnar iska. Sarauniyar fararen aljannu Amkatul Badariya ta ɗaga murya tana cewa, ya ku jama'ar fararen aljannu, ku ɗau faɗan da tsinanniyar Cintaima dakarunta a matsayin kutama, ku ƙuntata wa jama'arta, ku takura su, a ƙarshe ku tura su kiyama. Ho ho, ai sai fararen aljannu suka ƙara kaimi suka shiga da gargadan maƙiyansu, ta yadda tsoro ya kama baƙaƙen aljannu suka ja da baya danƙari. Ran sarauniya Mardiya ya ɓaci, ta kwarara ihu ta dubi dakarunta da suka nuna karaya, ta yi tsawa gami da nuna su da hannu, take wata koriyar wuta ta ƙone su. Ta ƙara kwarara ihu mai tsoratarwa, ta kalli sarauniyar fararen aljanu ta ce, lallai jama'arki sun yi ƙoƙari da suka yi galaba a kan jama'ata kashin farko, to ki sani ba ki ga komai ba domin yaƙi yanzu ne za a soma shi, mutuwa yanzu ne za ta ɗiba. Ta ɗaga ta ce, tabbas yanzu za a buɗe kasuwar mutuwa. Ta saɓi karanto wasu maganganu na yaƙi, a ƙarshe ta ce, tawagar baƙaƙen aljannu kashi na biyu danƙari. Ai sai wani kaso daga cikin tawagar baƙaƙen aljannu ya yanke ya fito gaba. Sarauniyar baƙaƙen aljannu ta dube su ta ce, ‘yan uwanku sun zama tsinannu, sun nuna karayarsu ga maƙiya, don haka na sa wuta na ƙone su. Don haka ku fuskanci maƙiyanku ku kashe su baki ɗaya. Lallai ba na buƙatan ko da kaza na wannan yanki ya ci gaba da rayuwa a duniya. Aljannu suka kwarara ihu suka fuskanci rundunar fararen aljannu cikin ɓacin rai. Tabbas su kansu fararen aljannu sun sha jinin jikinsu domin sun san za a yi ta ƙare. Baƙaƙen aljannu suka ɓarka ihu suka fita a guje suka tunkari abokan karawansu. Su ma fararen aljannu suka taho aka haɗu a tsakiya aka yi kwaran kwatsan, nan fa yaƙi ya dawo ɗanye. Tabbas a wannan shafi al'amarin ya zarce tunanin jama'ar fararen aljannu domin kisan kiyashi ake musu tamkar kaji, haka ake fille kawunansu. Tuni aka tashi hankalinsu gami da rikita su. Wani babban rikicin shine ko sun sari baƙaƙen aljannu to sun sari banza domin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Masifa ta yi masifa, tsananin kisan da ake ma fararen aljannu farkewa, tsargewa gami da soke su. Sai sarauniyarsu Amkatul Badariya ta fashe da kuka, ita ko sarauniyar baƙaƙen aljannu sai ta bushe da dariya tana cewa, ya ku jama'ata, ku zagaye maƙiyanku, lallai kada ku bar ɗayansu ya rayu. Ho ho, ai kamar wutar daji haka baƙaƙen aljannu suke surfe fararen aljannu. Ana cikin wannan hali ne sai wani sadaukin baƙin aljani ya shafa ma sarauniya Amkatul Badariya mari. Tsananin zafin mari sai da ya fidda wani ƙara kamar an fasa dutse. Sarauniya ta kwarara ihu saboda zafi wanda sai da yaƙi ya tsaya cik. Sarauniya Marliya Ta kece da ta ce da aljanin da ya mari Sarauniya Amkaya, "Da kyau Duna, daga gatarinka ka raba tsinanniya biyu in gani." Aljani ya kwarara ihu ya ɗaga wani sangwamin gatari zai faskara sarauniyar aljannu, sarauniyar fararen aljannu, inda jama'arta suka watsar da makamai suka kama kuka. Fau! Wata kibiya ta fasa ƙirjin Duna, ta haɗu da gaban bayansa ta fita, ta je ta soke baƙaƙen aljannu har guda 10 dankali. Ai sai kowa ya kama wuwwulga idanu, kowa na so ya ga wane ne mamallakin wannan kibiya mai abin mamaki. Shiru, babu wani motsi ko alama. Kwatsam sai aka ƙara kwarara wani sakaran ihu mai tada hankalin mazaje. Ihun ya karaɗe dajin dankali. Ai sai ga tawagar dillalan mutuwa su 14 sun nufo filin yaƙi a sukwane, suna kwarara ihu gami da kururuwa, baki ɗaya aka zuba musu idanu har suka ƙaraso. Mamaki ya kama sarauniyar fararen aljannu. Sadauki Bilhamu dillalin mutuwa ya kalli Sarauniya Badariya ya ce, "Ya ke sarauniya, ki haƙuri, kin nemi taimako na naƙi amsawa. Lallai ki sani a wancan lokacin hankalina yana akan abokaina ne da ke tsare a birni na huɗu ƙarƙashin kulawar aljana Dakila. Amma a halin yanzu zan taimake ki ke da jama'arki." Sannan ya juya ya kalli sarauniyar baƙaƙen aljannu wanda take kumbura tana cika tana batsewa tamkar za ta fashe. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ke baƙar azzaluma, lallai ki sani kin faɗa tarkon mutuwa. Shin za ki bi umarnina ne ki kwashi tarkacen dakarunki ki gaba, ko ko kina sha'awar ganin jama'arki na faɗuwa, jininsu na kwarara, kawunansu na tashi sama?" Oho! Sarauniya ta kwarara ihu ta daka ma Bilhamu tsawa tana mai cewa, "Kai mahaukaci, lallai baka san wace ce Mardiya ba. Manya-manyan baƙaƙen aljannu, matsafa hatsabibai jaruman gaske sun buga da ni sun bar ni, sai kai ne za ka tsorata ni." Ta nuna shi da tsinin mashi ta ce, "Lalle kai da abokan tafiyarka sai na muku kisa mafi muni daga cikin kisan da aka yi a duniya." Sadauki Bilham ya daka mata tsawa ya ce, "Ke sakarya, lalle ya yiwu kin daɗe kina karo da maza, to amma baki taɓa karo da dillalan mutuwa ba." Ya murmushi ya ce, "Lalle fa kada ki kuskuren shirya kasuwanci da mu, domin mu in mun ƙulla ciniki to fa sai ta kaya." Sarauniya ta fusata ta kwarara ihu gami da kururuwa ta daka ma jama'ar ta tsawa ta ce, "Kai tsinannu, ku ɓatar min da 'yan adam ɗin nan a duniya. Lallai ina so ku nuna musu bambanci tsakanin mutum da aljan. Tabɗi." A fusace jama'ar baƙaƙen aljannu suka kwarma ihu suka yi kan dillalan mutuwa kai yasa. Sai Sadauki Bilhan ya ce, "Dillalan mutuwa, ku shirya shirin ƙulla kasuwancinku, ku nuna ma jama'ar aljannu cewa a kowane irin hali ku ne dillalan mutuwa." Lokacin da dakarun baƙaƙen aljannu suka kwalma ihu, suka girgiza takubba suka tunkari dillalan mutuwa suna wani ruri gami da ƙaraji, bakunansu suna fidda wuta. Sadauki Bilhan ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku shirya shirin kashe maƙiyanku, ku nuna ma jama'ar aljannu cewa ku kasuwancinku a kowane hali kuke yi, mutum ko aljan kuna yi masa kasuwanci." Ho ho, ai sai suka kwarara ihu suka fita a guje suka tunkari maƙiya suka haɗu a tsakiya aka haɗu aka yi kwaram aka yi karan ɓattar ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka, nan fa kasuwar mutuwa ta buɗe, jini ya fara kwarara, mutuwa ta riƙa zariya tana wabce jama'ar aljannu. Tabɗi. Masu abu da abinsu, wai kura da kallabin kitse. Sadauki Bilhan ya riƙi takubba guda biyu ya shiga girbe kawunan aljannu, yaƙi yake kai ka ce manomi ne ke girbin dawa, har wani tsalle yake yana shawagi a tsakiyar aljannu. Sai Sadauki Umar da Tilmad, Unad, Almad, Uwad da Kiswan suka fuskanci jama'ar aljannu da balbalin bala'i, suka daɗa kisa ba shari'a. Ba sa barin wani kai face sun fille shi, ba sa barin wani ciki face sun farke shi. Suka wanzu suna sara da suka tamkar masu yaƙin ɗaukan fansa. Wuta ta yi wuta, masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i, al'amarin ya munana, yaƙin ya ƙazanta, sha'anin ya ta'azzara. Dillalan mutuwa ciniki ya nisa, tuni hargowar maza ya cika gurin, ƙaran takubba ya gauraye ko'ina. Ho ho! Gimbiya Zailuba da Sadauki Marwan, Margan, Kiswan suka watsu a filin yaƙi, suka zamo tamkar wasu zaguna a garken awaki, sai daka ma jama'ar baƙaƙen aljannu wawa suke yi, suka sa wasu gaturan ƙarfe suka riƙa faskara kawunan aljannu kamar suna faskaren icce.
Ko kai yaƙi ba kyau, fitina ba kyau. Ai ko da tsiya ta yi tsiya, sai wuta ta tashi, gobara ta mamaye ko'ina. Amma tsananin masifa irin na dillalan mutuwa ba su fasa aikinsu ba, ita ma mutuwa ba ta janye ba. Jama'ar aljannu take ta watsa su kiyama, wuta ta haɗu ta yi gagga ta yi sama, wani baƙi ƙirin ɗin hayaƙi ya gauraye ko'ina. Hoho, sanin aiki rage wahala. Ai sai Sadauki Bilhamu ya ɗebo wani baƙin garin magani, ya ambaci wasu kalamai na sirri. Take ɗaukacin dillalan mutuwa suka janye jikinsu a filin daga, suka koma gefe suka coge. Ai suna gama fita sai Sadauki Bilham ya watsa garin maganin nan a cikin wutan nan, shi ma ya yi baya danƙari. Ai sai wuta ta ƙara cika, ta yi toroƙo, ta yi balbal, ta riƙa fidda wasu miyagun harshe. Wani hayaƙi mai ɗauke da guba ya gauraye ilahirin wuri, tirka shi. Ai baki ɗaya baƙaƙen aljannu sai suka shaƙi guban nan, take suka kama kumbura suna fashewa tamkar ƙaran aradu. Take ƙararrakin fashewar aljannu ya cika ko'ina, can aka ji shiru, wuta ta lafa, hayaƙi ya kore danƙari. Ai ko da haske ya gauraye ko'ina sai aka nemi jama'ar baƙaƙen aljannu aka rasa, baki ɗayan sun mace, an tura su kiyama. Tabɗijam. Ai ko sarauniyar baƙaƙen aljannu da ko ta ga abin da ya faru da jama'arta sai ta kama cika tana batsewa, ta yi dandama, ta yi hanhama. A ƙarshe ta kwarara ihu sannan ta fashe da kuka, can ta yi shiru ta ɗago kai ta kalli dillalan ta ce, kai tsinannu la'anannu, lallai ku ba mutane ba ne, tabbas ku shaiɗanu ne a cikin jinsin mutane. Ta nuna su da tsirin takobi ta ce, kai tsinannu, lallai sai na hukunta ku a bisa zunubanku, sai na muku kisan gilla. Ta ƙara kwarara ihu ta falfalo a guje tana ƙogi gami da ruri har wani rabuwa take da zama kashi barkatai ta afka ma Sadauki Bilham da yaƙi mai taken ɗaukan fansa. Su ma suka rufan mata da sara da suka, amma sai ta gallabe su, ta zube musu alƙaƙai baki ɗayan sai ta yanke su, hatta Sadauki Bilham sai da sarauniya Murliya ta kafta masa sara a kafaɗa. Ta soki Gimbiya Salbiya a gadon baya, ta yanki Umad, Tirmad, Almad, Barad, Kishan duk a lokaci guda suka kwarara ihu, suka ja da baya suna tsiyayar jini. Ita kuma aljana Murliya ta kasance a tsakiyar dillalin mutuwa. Ta yi murmushi ta ce, gwara fa ku miƙa wuya in kashe ku huta, domin ba za ku taɓa tsira daga kaifin takubbana ba. Sadauki ya daka mata tsawa ya ce, lallai idan kina tunanin za ki iya kashe ɗaya daga cikin dillalan mutuwa, to kin haukace. Sannan ina miki albishir da mutuwarki yanzun nan. Ya ɗaga murya ya ambaci wasu kalmomi guda uku da ke da take dakarun suka miƙa takubbansu suka ciro majajjawa suka yi kuwa game da watso ma sarauniya Marliya. Ai sai suka sassarƙe ta ta ko'ina sama da ƙasa. Marliya ta kwalma ihu, su ma dillalan mutuwa suka ɓarka ihu tare da jan majajjawan da tsananin ƙarfi. Ho ho, ai falle falle suka yi mata, suka yi ɗaiɗai da namanta. Dan nata ya zo ƙarshe. Ko da jama'ar fararen aljannu suka ga an yi fata-fata da sarauniyar baƙaƙen aljannu, sai suka ɓarke da ihun murna, suka ɗaga dillalan mutuwa suka nufi cikin birninsu. Sai da aka ɗauki kwanaki 7 ana bikin murna. Bayan an samu natsuwa, fadar sarauniya fararen aljannu ya cika maƙil, ga dillalan mutuwa jere su 14 suna zaune a wasu kujeru na alfarma. Sai sarauniya Amkadil Badariya ta kalli Sadauki Bilhan ta ce, ya kai wannan dillalin mutuwa, lalle bayan godiya a bisa taimakon da kuka mana, kuka shiga tsakaninmu da azzalumai baƙaƙen aljannu, mashaya jinin mutum da aljan, ina roƙonka da ka ba mu labarin yadda ka fuskanci birni na huɗu, ka gwabza yaƙi da ita dakarunta, ka ƙwaci abokan tafiyarka. Sadauki Bilhan ya murmushi ya ce, yanzu za ki sha labari. Sadauki Bilhan ya fara da cewa, a lokacin da na bar fadarki sai na tunkari birni na huɗu, tabbas ba ni da wani buri face in ganni a cikin birni na huɗu. To amma da na isa katangar birnin sai na same ta tsawonta ba zai hau ba, sannan ƙofar ba za ta karyu ba. Sai da na ɗau tsawon sa'a 3 ina zagaye birnin na huɗu, amma ban samu ƙofa ɗaya da zan samu in shiga ba. Raina ya ɓaci, na fusata game da kwarara ihu, idanuna suka yi jajajir, na yi girgiza tare da ambaton wasu kalaman tsafi. Take na rikide na zama tsuntsu, na tashi sama, na yi sama, sai da na ƙure tsawon katangar birnin na huɗu, ina shirin keta birnin, Sai wani gagarumin baƙin hadari ya tasa aka kwarara wani tsawa mai rikitarwa, sama ta yi baƙi ƙirin, ba na iya ganin komai sai duhu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirar Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Mobile TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun baku lafiya.